العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba wannan shine zaman mu na 75, majalisun mu na 75. Wanda idan ba a manta ba muna karatu a littafin da ya shafi bayani akan jana'iza, mamaci idan ya rasu, yadda za a shirya shi da yadda za a yi mishi tun daga wanka, sakawa a likafani, haƙa mashi kabari, ɗaukar shi a kai a binne da sauransu. Duk abin da muke karantawa yana da alaƙa da wannan yanayin a rayuwa ta ɗan adam, tunda ba ta da tabbas. Idan aka ce rayuwa ba ta da tabbas, to ko yau ko gobe ajalinka zai iya kaiwa. Yanzu da nake magana, idan ajalina ya kai sai a zare raina, zan iya mutuwa a kowane lokaci. Wannan na yi imani, na yadda, kuma kun yadda za ku iya mutuwa a kowane lokaci. Mutuwa za ta iya zuwa ɗaya daga cikinmu kowaye. Da haka koyaushe za ka iya mutuwa, ajalinka zai iya kaiwa. To amma me yasa ɗan adam ya san a kowane lokaci zai iya mutuwa, kuma musulmi dai ya yi wannan imanin, ya yadda a kowane lokaci mutuwa za ta iya cin mai, ajalinsa zai iya kaiwa, amma me yasa kuma tare da haka mutum zai je ya aikata laifuka marasa kyau, miyagun ayyuka, saboda son zuciya ko saboda shaiɗan? Duk wanda ya halaka, ya halaka ne saboda son zuciya, saboda shaiɗan. Shaiɗan yana iya sa mutum ya zanto a rayuwarsa ya yi asarar rayuwarsa. Dama burin shaiɗan kullum ya sa ka saɓa wa Allah. Burin shaiɗan kullum ya sa ka bi son zuciyarka, ka bi son zuciya, ka bi shaiɗan. Abin da ta raya maka mai kyau ko mara kyau za ka yi. To ita zuciya kuma ba kowane lokaci ne za ta ba da umarni kai mata ɗa'a ba. Idan ya zanto ka ne mata ɗa'a a cikin duk abin da ta umarce ka, to wata rana za a wayi gari a kana cikin nadama. Za ka zo kana nadama abubuwa da dama a rayuwarka. Amma a lokacin da kake iltibasi da saɓo ko kake yin wannan abin, ba a gaya maka, ba ka so a gaya maka. Duk wanda zai gaya maka za ku ɓata, za ku yi rigima. Da haka ba ka so a faɗa ma gaskiya. Kullum rigimarka da wani da mai gaya ma gaskiya. Wani ma tsoro ake ji, ba za a iya gaya mashi ba. Wani kuma daga an gaya mai za a ɓata ne. To wannan lokacin da kake aiki kenan. Amma akwai lokacin da Allah zai baka dama, kana nan da ranka baka mutu ba, sai kuma ya zanto wannan abin yanzu ya kauce, baka da dama, sai kuma ka zo kana da dama. Waɗannan mutanen da kake jin haushi da, yanzu kuma sai ya zanto kana ƙaunar su. Ashe wani masoyina ne, ashe wani ya gaya min gaskiya. Wanda ya ƙi gaya maka gaskiya, shi za ka zo kana jin haushi. Me yasa bai gaya ma gaskiya ba? Me yasa ya san kana aikata ayyuka kaza, amma yi maka da'a, yake maka biyayya a cikin abu? Saboda zuciyarka haka take so. To ba koyaushe ake biyo, tunda na san zan iya mutuwa ko lokaci, me ya kamata in yi? In yi iya yadda zan yi istidadi na yadda mutuwa za ta zo mini, na yadda zan haɗu da Ubangiji subhanahu wata'ala salin alin. Wanda ya yadda zai mutu, ina shi ina jewa ya fashi da makami ya kashe mutane, ina shi ina wannan?
Wanda ya yadda zai mutu, ina shi ina cewa ya fashi da makami ko ya yi kwacen waya ko ya kashe mutane. Ai ba sai an sa 'yan sanda suna zuwa suna kama ku, suna rubuta sunayenku kaza, adadin ku kaza ba. In kana da tsoron Allah, duka wannan abun, in kana tsoron Allah ba za ka yi fashi ba, ba za ka kwacen waya ba, ba sai 'yan sanda sun kamo ku ba, ba sai an zo an sa list adadin sunayen ku kaza da masu sunayen. A'a, tsoron Allah ka da tarbiyyar da iyaye suka baka, da tarbiyyar da ka samu a makaranta, da tunanin wannan mutuwar zai sama, ai ba ma ka buƙatar sai 'yan sanda sun kama ka, za ka zama mutumin kirki ne. To in ka zama mutumin kirki, wannan ya zama mutumin kirki, an zauna lafiya, kowa ka hutar da shi. Amma wanda ya san zai mutu, ya yadda da mutuwa za ta zo mashi a kowane lokaci, mutuwa za ta zo. Wanda ya yadda zai zo ya mutu, mutuwa ta zo mashi, ina shi ina cewa ya aikata abubuwan da mutum zai je ya aikata na laifuka, na saɓon Allah. Da haka duk waɗanda suke yin aikin ba daidai ba, to mu ji tsoron Allah mu daina saboda mutuwa. Idan ta'addanci kake yi, ɗan ta'addan daji ne kai, mai ɗaukan makami, ka je ka kashe mutane, ka ji tsoron Allah ka daina. Idan kai wani hukuma ce da kake tunanin kana da bindiga a hannu, za ka je ka kashe wanda kake so ka yi, ka ji tsoron Allah. Duk wani nau'in abin da za ka yi na sabon Allah, babu hanzari, babu wani dalili yanzu da za ka zo kana yin sa. Da haka idan kana ta'addanci ko kana saba wa Allah, kana ta'addanci, to ka ji tsoron Allah. Abin da dama ake buƙata shine yadda hukuma za ta zo ta kula da jinin al'umma. To duk lokacin da ya zanto gwamnonin jihohin da jihohinsu ba a zaman lafiya, amma sun ba da ƙofa, sun ba da dama da waɗanda suke ta'addanci a kan su zo a yi sulhu, su zo a yi sulhu, su aje makamai, su zo a yi sulhu. To duk gwamnan da ya ba da ƙofa, ya ba da dama cewa a zo a zauna da masu yin ta'addanci da masu aikata laifuka, a yi sulhu, a yi maslaha, wannan abu ne mai kyau, maslaha aka bi ta al'umma. To kai kuma wanda kake ta'addanci, baka da uzuri yanzu, baka da hanzari a ce an baka dama a zo a yi maslaha, a yi sulhu, ka ƙi yadda, to baka da wannan hanzari, baka da dama, baka da hanzari a gurin Allah subhanahu wataala, baka da wani dalili da za a ba da ƙofar da za a zo an baka ƙofar tuba, an baka ƙofa a zo a yi maslaha, a daina zubar da jini, a daina kashe-kashen al'umma. To baka da wani dalili da za ka zo kana a ci gaba da ta'addanci, babu wani dalili, babu, ba wani dalili da zai sa ka zo kana saba Allah ko kana aikata wasu ayyuka, babu. Da haka abin da ake buƙata, kowa ya gyara zuciyarsa, kowa ya zama mutumin kirki. Ba a buƙatar wanda ba jami'in tsaro ba a gaishe da bindiga. Jami'in tsaro da aka bashi bindiga, ba an bashi bindiga ba ne don ya kashe mutane, an bashi ne saboda wani dalili. In dalilin aikin ta taso sai a yi, in dalilin bai taso ba haka zai ɗauka, haka zai je aji ta, ya reporting ya ɗauki bindiga da harsashi kaza kuma ya dawo da ita lokaci kaza. Saboda ƙasa dole sai da doka, in ba doka ba za a zauna lafiya ba. Da haka duk abin da ake buƙata, a tsare jinin al'umma, a daina zalunta kowane ɓangare, a daina kashe kowa, wannan shine abin da ake so. Haka kuma a mu'amalarta da kai ta yau da kullum, duk yadda zan yi in tsare ma mutuncinka, in tsare mu'amala da kai, kar in zalunce ka. To wannan shine fa karatu, shikenan wa'azi. Yanzu shikenan ka samu wa'azi, ka samu karatu, baka buƙatar yanzu kuma a zo a ce da kai to za a zo a gaya maka akwai mutuwa, akwai hisabi, saboda ka yi wa kanka hisabi tun daga. To wasu abubuwa da muka karanta wanda suka shafi hukunce-hukunce da abubuwan da suka shafi mutuwa, to waɗannan mun ji su. Saura da me akwai ragowar wasu abubuwa waɗanda ba mu ji ba. Daga ciki ya ƙulil mu'allif rahimahullah subhanahu wa ta'ala, babu ma ja'a fil mayyiti yu'adhabu bima niha alayhi. Al-imam Ibn Majah, Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi, ya ce mamaci ana mishi azaba sakamakon kukan na shiga uku, kururuwa, kukan kururuwa, na shiga uku, na lalace, Ba mai taimaka mana, ba mai mana kaza. A'a, mai yi muku shine Allah subhanahu wataala. To an hana yin kukan kururuwa. Idan mutum ya mutu kana hawaye, wannan ba laifi ba ne. Kana shashshekar kuka, wannan ba laifi ba ne. Yanayin damuwa a fuskarka, wannan ba laifi ba ne. Na shiga uku, na lalace, to wannan shine laifi, shi aka hana. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا شاذان وحول السند قال حدثنا محمد بن بشار ومحمد بن الوليد قال حدثنا محمد بن جعفر وحول السند قال حدثنا نصر بن علي قال حدثنا عبد الصمد ووهب بن جرير قالوا حدثنا شعبة عن قتادة عن سعيد بن مسيب عن ابن عمر رضي الله عنه عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، سيدنا عمر Allah ya ƙara masa yadda ya ce, الميت يعذب بما نيح عليه. Sayyidina Umar ya ce daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi, ya ce, الميت يعذب بما نيح عليه. Mamaci ana yi mishi azaba saboda kukan na shiga uku na lalace da aka yi. Aka zo aka ce na shiga uku na lalace, to wannan dalilin yakan sa a yi mutum azaba. قال حدثنا يعقوب ابن حميد بن كاسب قال حدثنا عبد العزيز بن محمد الدراوردي قال حدثنا أسيد بن أبي أسيد عن موسى ابن أبي موسى الأشعري عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ma'aiki tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi ce, الميت يعذب ببكاء الحي. Mamaci an nemi shi azaba saboda kukan rayayye. Idan mutum yana da rai ya ba da wasiya, ya ba da cewa a yi mashi, ya ba da wasiya cewa a yi mashi kuka in ya mutu, ɗaya ke. Ko kuma wasu malamai ma suka yi zafi suka ce ko da baka hana ba, to ka shiga ciki. Shine maganganun malamai. Wasu malamai suka ce idan kai wasiya cewa in na mutu a yi min kuka, to kai za a yi wa azaba. Wasu malamai suka ce ko kuma a'a, ka ce baka yi nasiha, baka yi wasiya a yi ma kuka ba, amma kuma baka yi wasiyar kar a yi kukan ba, ma'ana baka hana ba. To suka ce kai ma ka shiga ciki, ka shiga ciki. To sai kuma na uku, Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ita dama ta saɓa wa jamhur. Jamhurin malamai sun tafi akan in mutum ya yi wasiya ne ko ya yi sakaci ko kuma wani abu. Malaman da suke bi masa suka ce ko bai yi wasiya ka a mai kuka ba, in dai bai hana ba, ya shiga ciki. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce a'a, wanda ake nufi musulmi, a kafiri. Kafiri ake nufi, wanda yake ya mutu, iyalinsa suna mai kuka, to shi yake nufi. To ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, الميت يعذب ببكاء الحي. Shi mamaci ana mishi kuka saboda azabar rayayye. إذا قالوا وا أبدا, in suka ce ya mai taimako mu, ginshiƙin mu ya faɗi, wa kasiba, shikenan mai nemo mana abinci mu ci ba shi yanzu, wa jabala, mai ɗaukan nauyin mu ya faɗi, katangar ta faɗi, bango ya faɗi, ƙofa, duk irin waɗannan abubuwa na jahiliya ne. Wa nahwa hadha, ko kuma maganganu irin waɗannan. Yuta'ta'u, za a yi mai taubiki, shine yuta'ta'u. Shi mamacin a kabari za a mai taubiki, za a yi mai tambaya ta zargi da wulaƙanci.
A ce da shi wa yuqalu anta kadhalik, sai a mai tobiki, kalma ta zargi da gwalewa, a ce kai din kamar haka kake, wato kai ne mai ɗaukar nauyin nasu, kai ne mai kaza, anta kadhalik, haka kake. Qala Asidu fa qultu subhanallahi. Asidu ya ce sai nace subhanallah, inna Allaha yaqulu, Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukra, wata rai ba ta ɗaukan nauyin wata rai. In mutum ya aikata laifi, wani baya ɗaukan nauyin laifinsa. To ta yaya wani mutum ya mutu yana kabari, amma ai mai azaba saboda wasu da suke raye sun yi kuka? Qala waihak, ya ce abin tausayi gare ka. Menene abin mamaki a nan? Uhaddithuka anna Aba Musa haddathani an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaya maka, ina baka labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Musa ya gaya min daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fatara anna Aba Musa kadhaba ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Hala kana ganin Abu Musa yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya ne? Aw tara anni kadhabtu ala Abi Musa, ko kana ganin ne wa Abu Musa ƙarya? قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو يعني بن أبي مليكة عن عائشة رضي الله عنها قالت إنما كانت يهودية. Da ba mun ce mazhabin nan Aisha ne, ra'ayinta fahimtarta kenan. Nana Aisha ta ce innaha kanat yahudiyatu, wata ba yahudiya ce, matat, ita ce ta rasu ta mutu. Fasami'ahum annabi sallallahu alaihi wasallam yabkuna alaiha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna yin kuka akan mutuwarta. Qala fa inna ahlaha yabkuna alaiha wa innaha tu'adhabu fi qabriha. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce oh, iyalin gawa suna yi mata kuka, gashi kuma ana azabtar da ita. Suna yi mata kuka, gashi kuma ana azabtar da ita. To shi yasa Nana Aisha ita abin ta fahimta kenan. Babu ma ja'a fi sabri alal musiba, babin da ya zo na idan aka jarabce ka da musiba, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Mutuwa ce, rashin lafiya ne, asara ce, wata dai musiba. Bahaushe shi ma musiba yake cewa. To in aka jarabce ka da wata musiba da wani tashin hankali a rayuwarka, to me ya kamata ka yi, me ya kamata ka ce, me ya kamata ka faɗa? قال حدثنا محمد بن رمح قال أخبرنا الليث بن سعد عن يزيد بن أبي حبيب عن سعد بن سنان عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الصبر عند الصدمة الأولى. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ladan haƙuri akan musiba in ta same ka, to ana samun ladan haƙuri ne lokacin dukan farko, lokacin da musibar ta same ka karan fari, to a lokacin nan kake samu ake wannan. Da haka lokacin da musibar ta same ka dukan farko, to lokacin in kai haƙuri, abin da zafi ba da kai haƙuri dan Allah, sai ka haƙura, a yi haƙuri, a kai nesa zuciya nesa, abin ba haka yake ba, abin ba daɗi, sai ka haƙura. To shikenan yanzu kana da ladan wannan haƙurin. Amma daga baya sai da kaga uwar bari, sai da abubuwa suka ja, sai kuma ka zo ka haƙura, a to wannan babu lada ke. Ka yi haƙuri amma babu lada. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا إسماعيل بن عياش قال حدثنا ثابت بن عجلان عن القاسم عن أبي أمامة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقول الله سبحانه، Allah yana cewa Ibnu Adam, ya kai dan Adam, in sabarta wa tasabta inda sadamatul ula, idan kai haƙuri ka nemi lada a lokacin dukan musiba ta farko, lam arda laka thawaban duna aljanna. Allah ya ce babu wani lada da zan yadda maka baka in ba aljanna ba. Aljanna zan baka, ba abin da zan baka idan ba aljanna ba. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون قال أنبانا عبد الملك بن قدامة الجمحي عن أبيه عن عمر ابن أبي سلمة عن أم سلمة أن أبا سلمة حدثها أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من زم الله زينا da mutane su kara tabbata gare shi ya ce ma min muslimin, babu wani musulmi kowa shi, yusabu bi musibatin, da za a jarabce shi da wata musifa, a samu mashi wata musiba, a jarabce shi da wani bala'i, fayafza'u ila Allah aw ila ma amara Allah azza wa jalla bihi min qawlihi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya firgice, ya bazama, ya koma zuwa ga Allah cikin sauri da faɗin cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma indaka ahtasabtu musibati, Allah a gurinka nake tsammani, nake kyakkyawan zato, nake kyakkyawan fatan samun ladan jarabawata. Fa'ajurni fiha wa awidni minha, Allah ka bani lada a cikinta kuma ka musanya mini da ita. Illa ajarahu Allahu azza wa jalla alaiha wa abahu khairan minha, to sai Allah ya bashi lada kuma ya musanya mashi wanda tafi alkhairi. Qalat, tace falamma tuwfiya Abu Salama, to na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, to sai ga ni ma jarabawa ta same ni. Lokacin da Abu Salama ya rasu, zakartu alladhi haddathani an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai na tuna wannan abin da aka yi min daga baki sallallahu alaihi wasallam, fa qultu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nayi imani. Kaga abin da ake buƙata, ana buƙatar yaqini, ana buƙatar imani, ana buƙatar sallama ga wanda. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma innaka ahtasabtu musibati hadhihi fa'ajirni alaiha. Allah a gurinka nake neman lada na wannan jarabawa da na samu kaina, Allah ka bani lada. Fa idza aradtu an aqula wa awidni khairan minha, amma a ƙarshen addu'ar idan na so in ce Allah ka masanya min da wanda ya fi alkhairi, qultu fi nafsi, sai a zuciyata in ce u'adu khairan min Abi Salama, anya za a musanya min wanda ya fi Abu Salama alkhairi kuwa? Thumma qultuha, sai dai na faɗa ɗin tasdiqan wa tasliman wa yaqinan. Fa'adani Allah Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa ajarani fi musibati. Nayi imani, na yadda, na sallama, na yaqini, na faɗa. Sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya musanya mini da wanda ya fi alkhairi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ninninka Abu Salama alkhairi, ninkin ba ninkin, ninkin da ba adadinsa. Amma a ranta ba ta taɓa kawowa ma ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ma yana son ta ba. قال حدثنا الوليد بن عمرو بن سخين قال حدثنا أبو همام قال حدثنا موسى بن عبيدة قال حدثنا موسى بن محمد عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها قالت فتح رسول الله صلى الله عليه وسلم بابا بينه وبين الناس. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da bashi da lafiya, yana rashin lafiya, to ya fito ta jikin ɗakin na Aisha ta ƙofa zuwa masallaci. To da ya fito sai ya buɗe ƙofar tsakanin ɗakin na Aisha zuwa masallaci, au kashafa sitira, ko ya yayi labula. Fa idan nasu yusalluna wara'a Abi Bakr, sai gashi mutane suna sallah a bayan sayyidina Abubakar. Fahmidallaha ala ma ra'a min husni halihim, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya gode wa Allah bisa ga abin da ya gani na kyakkyawan yanayin su. Raja'a an yaklufahu Allah azza wa jalla fihim billadhi ra'ahu, yana fatan Allah ya musanya musu, ya halifantar musu, ya maye musu da wanda ya gani, wato sayyidina Abubakar kenan. Wato bayar barin duniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musulmai su ci gaba da tauhidi, su ci gaba da sallah, su ci gaba da ibada irin yadda ya gani. Faqala ya ayyuhan nasu, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ya ku mutane, ayyuma ahadin minan nasi aw minal mu'minina usiba bi musibati, daga yau kowanne musulmi, wani mutum cikin musulmai ko cikin mu'minai da aka jarabce shi da wata musiba, falyata'azza bi musibatihi Bi anil musibati allati tusibuhu bi ghairi, to ya ji zafin rabuwa sadani, yau kansa ta'aziyya, ya ji zafin, ya haƙurƙurtar da kansa bisa ga zafin rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da yadda zai ji zafi na rashin abin da ya samu na rayuwarsa. Matarka ta rasu, yaranka ko ƴarka ta rasu, sirikinka ya rasu, babanka ya rasu, ka rasa dukiya ka, to in ka tashi tuno wannan, ai asara ne babba. To sai ka ce akwai asara da ta kai mu rasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a faɗin sararin samaniya, a faɗin duniyar nan kai? Babu. Sai ka ce to mai sauƙi ne, zafin da nake ji na rabuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi wannan. To sai ka haƙurƙurtar da kanka, shikenan an samu zaman lafiya ke. Fa inna ahadan min ummati lan yusaba, kaga ba ma sai ka faɗa kanka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mutum a cikin al'ummata da aka jarabce shi da wata musiba ba'adi a bayana ashadda alaihi min musibati, wadda ta fi tsanani irin rabuwarsa da ni. Rabuwarka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi komai zafi. To tunda ka rasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ai akwai damuwa ke. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا وكيع ابن الجراح عن هشام بن زياد عن أمه عن فاطمة بنت الحسين عن أبيها قال قال النبي صلى الله عليه وسلم. هذا الحديث ضعيف جدا. من أصيب بمصيبة, wai duk wanda aka jarabce shi da wata jarabawa, fa zakara musibatahu, in ya tashi ya cinna irin yadda rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a'a, fa zakara musibatahu, sai ya tuna wannan jarabawa. Kai ne aka jarabce ka da wata musifa, kila ma shekara 5 baya ko shekara 10 baya, to yau kawai sai ka tuno wannan abu, ko wani ya tuna ma ko ka tuno. Fa zakara musibatahu, sai ya tuno wannan musibar tashi. Fa ahadasa istirja'an, sai ya ƙara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ƙara yin istirja'i sabo kamar yanzu abin ya faru. Wa in taqadama ahduha, ko da lokaci da zamanin wannan jarabawa ta yi nisa, kataba Allahu lahu min al-ajri mislahu yawma usiba, wa in kana fi sanadihi maqalu kama qultu lakum. Amma hadisin da'ifi ne, da'ifun jiddan. Wai to za a bashi lada kamar yanzu ya same ta. Babu ma ja'a fi sawabi man adha musaban. Menene ladan wanda yayi wa wani mutum ta'aziyya? Mutum ne ya rasa wani abu na rayuwarsa, ko matarsa, ko ɗansa, ko ‘ya'yansa, ko mahaifinsa, ko mahaifiyarsa, ko wa, ko ƙane, ko ɗan uwa. To sai ka je kai mai ta'aziyya. To wai kai da kai ta'aziyyar wanne lada za ka samu? قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا قيس أبو عمارة مولى الأنصاري قال سمعت عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حازم يحدث عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ما من مؤمن, باب المؤمن yu'azzi akahu bi musibati, da zai yi wa ɗan uwansa ta'aziyya akan wata musiba da ya samu kansa, illa kasahu Allah subhanahu min hulalil karamati yawm al-qiyama, face sai Allah subhanahu wataala ya tufatar da shi daga tufafi na girmamawa, asin da asin na girmamawa ranar kiyama. In ka je kai mutum ta'aziyya kana da lada. Allah ya ji kansa, Allah ya mishi rama, Allah ya gafarta mishi, ko Allah ya ji kanta, ko Allah ya ji kansu, ko a yi haƙuri, ko to irin waɗannan. قال حدثنا عمرو بن رافع قال حدثنا علي بن عاصم عن محمد بن سوقة عن إبراهيم عن الأسود عن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أزى مصابا فله مثل أجره. ضعيف ne wannan hadisi, bai tabbata.
Babu ma ja fi sawabi man usiba bi waladihi. To, wai babin da ya zo na ladan wanda aka jarabce shi da ɗansa, ɗanka ya rasu, ko ‘yarka ta rasu, ko ‘ya'yanka suka rasu, wani lada za ka samu game da wannan? قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من زن الله زيرا da mace Allah su fara tabbata gare shi ce la yamutu li rajulin thalathatun min alwaladi, babu wani mutum musulmi da ƴaƴayensa guda uku za su rasu suna ƙanana, fayyalijan nara, kuma a ce wannan mutum ya shiga wuta, illa tahillatal qasmi, sai warwarar rantsuwa. Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, babu wani mutum a cikin ku face sai ya ƙetare wuta. To wai in kaga ka shiga wuta sai dai wannan. Misali a Wudil akwai ruwa, a ce ai babu wanda zai je garin Wudil ya shiga garin Wudil face sai ya bi ta kogi. To sai ka bi ta kan gada, to kaga ai ruwan bai taba ka ba, ma ka san da shi ba. To da haka in kaga mutum ya shiga wuta, to sai dai in haye siradi, haye siradi saboda wuta tana ƙasa, ai kaga ka haye ta, to sai dai in wannan. Amma in ba wannan ba, babu. Kaga ladan da mutum zai samu na in ya rasa ƴaƴansa ke. Kaga daga yau sai ka haddace wannan hadisi. Ƴan uwanka, wanka, ƙananka, kai, abokinka, wani in ka je ta'aziya ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ƴaƴansa uku suka rasu kaza kaza, sai ka yi. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا إسحاق بن سليمان قال حدثنا جرير بن عثمان عن شرحبيل بن شفعة قال لقيني عتبة بن عبد السلمي، عتبة بن عبد السلمي يهدني فقال سيتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، نجمع كثيرا da mutane suka tabbata gare shi na cewa ma min muslimin ya mutu, babu wani mutum musulmi da zai mutu, lahu salasatu min alwaladi, kuma yana da yaya guda uku, ‘ya'yanka guda uku su mutu, ɗaya ya rasu, ka yi haƙuri, na biyu ma ya ƙara, ka yi haƙuri, na uku ma, lam yablughul hinsa, ba su fara aikata zunubi ba, ba su fara aikata laifi ba, ba su fara aikata zunubi ba. Illa talaqahu min abwabil jannati samaniyata min ayyatiha sha'a dakala, sai ‘yan matan aljanna sun haɗu da shi, ya shiga aljanna ta ƙofar da abata kawai, ta ƙofar da yake so, sai ya shiga aljanna ta ƙofar da yake so. So ladan da zai samu kenan na ya rasa ‘ya'ya, to Allah ya ce zai samu wannan lada ya shiga aljanna. قال حدثنا يوسف بن حماد المعني قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد عن عبد العزيز بن صهيب عن انس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من مسلمين، باب wasu musulmai guda biyu, yatawaffa lahuma salasatu min alwaladi, da ƴaƴayensu guda uku za su rasu, lam yablughu alhinsa, ba su isa mafarki ba, illa adakalahu Allahu aljannata bi fadli rahmatillah azza wa jalla iyahu, sai Allah ya shigar da su aljanna saboda rahmarsa da fadlarsa. Wannan duk yana nuna mana haƙur. Kaga dai musulunci yana da wani abu da yake koya mana. Allah wa yake jin tsoro? Babu wanda yake jin tsoro. Amma sai da Allah ya yi wani abu, shi ya halicce ka, kai ba kai kai kanka ba, ba ka da wani zaɓi naka kai, amma tare da haka sai Allah ya jarabce ka ɗanka aka ɗauke. To me a ciki? Shikenan. Allah shi ya halicce shi, yana damar da zai ɗauke shi koyaushe. To amma tun da ka ji zafi sai da ya baka lada. Ashe duk wanda ka zo ka ɗauke shi, ka raba shi da iyali, ka kai shi wani guri, sai ka ba shi lada.
Duk wanda kowa ya kasa shi wani aiki ko ya kasa ya asara wani abu, sai ka ci to wani ga wannan dan Allah haka ake yi. Ba biyan sa kai ba, amma ka nuna me girmamawa da ƙaunar ka shi. To wannan shi. قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا إسحاق بن يوسف عن العوام بن حوشب عن أبي محمد مولى عمر بن الخطاب عن أبي عبيدة عن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قدم ثلاثة من الولد لم يبلغ الحنث. Duk wanda ya binne ‘ya'ya uku, na ɗaya, na biyu, na uku, amma yaran ba su isa mafarki ba, su isa laifi ba, kanu lahu hisnan hasina minan nari, za su kasance mishi katanga da tsari daga wuta. Faqala Abu Dharr: qaddamtu ithnaini. Abu Dharr ya ce ni ƴaƴana biyu sun mutu, sun rasu, na binne su. Qala wasnataini, sai aka ce ko guda biyu ne, ko da dai hadisi yana da rauni. Faqala Ubay bin Ka'ab sayyidul qurra: qaddamtu wahidan. Faqala wa wahidan. Sai alaramman alarammomi ya ce shi kuma ya binne guda ɗaya, sai aka ce ko guda ɗaya ne, amma dai wannan hadisi yana da rauni. Babu ma ja fi man usiba bi siqidin, babun da ya zo na wanda yake da bari, mataka ce ta yi bari na ɗa, a lokacin da ɗan ya kai wata nawa? Wata 4. Lokacin da ya zama wata 4 ya zama halitta kenan. To ɗa a lokacin da ya zanto ya an cika halittarsa, idan aka haife shi ba rai, shine bari. To wai me ke hukuncin kowane lada bari zai samu? Ko da dai hadisan suna da rauni, istinasi ne yasa ya kawo su, amma babu wani istidlali da za a yi su. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا يزيد بن عبد الملك النوفلي عن يزيد بن رومان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kuma ma idan wannan hadisin aka ce ya inganta, to me amfanin haihuwa? Ai babu amfanin haihuwa. Lasikidun uqaddimuhu baina yadayya, wai bari da matata tai, ɗana da aka haifa ba rai, aka yi barin ɗa ba rai, na je na binne shi, ahabbu ilayya min farisin ukallifuhu kalfi, wai shi yafi a yafa mun namiji ya zama mayaƙi da zan mutum mashi yaƙi. To haka ne a daina haihuwa ma. An gane? Hadisi yana da rauni. قال حدثنا محمد بن يحيى ومحمد بن إسحاق أبو بكر البكاعي قال حدثنا أبو غسان قال حدثنا من دار عن الحسن بن حكم النخعي عن أسماء بنت أبي بن ربيعة عن أبيها عن علي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن السكت ليراغم ربه. Wai bari, idan aka yi bari na yaro, to ranar lahira barin zai je ya ringe wa Allah magiya da kwakwafi da naci. Shine fassarar tafi daidai, ba kamar yadda za a fassara can gaba ba. Idza adakala abawaihi nara, idan Allah ya shigar da iyayensa wuta, wai sai je ya wa Allah magiya, ya wa Allah kwakwafi. Fa yuqalu ayyul siqit, fa yuqalu mabni lil majhul, sai a ce ya kai bari almuragim rabbahu, wanda yake wa ubangijinsa kwakwafi da naci da mita da magiya, adakil abawai aljanna, je ka shigar da iyayen naka aljanna. Fa yajruhuma bi sararihi hatta yudkhilahum aljanna, sai ya shigar da su, sai ya musu jangora da jangorarsa har ya shigar da su aljanna. Qala Abu Ali: yuragim rabbahu yughadibu. Da'ifi ne hadisi, ya za yi wani ya fushi da Allah? قال حدثنا علي بن هاشم بن مزروق قال حدثنا عبيدة بن حميد قال حدثنا يحيى بن عبيد الله عن عبيد الله بن مسلم الحضرمي عن معاذ بن جبل عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده إن السقط ليجر أمه بسرره إلى الجنة إذا احتسبته، إذا احتسبته. Wai bari A ranar alkiyama zai jagora ga mahaifiyarsa har ya shigar da ita aljanna, amma in ta nemi lada. Da ya mutu ta nemi lada, ta dangana da Allah, ta fawwala wa Allah. Babu ma ja'a fi ta'ami yub'athu ila ahli al-mayyit. To mun dawo kan maganar yanayin janaza ko ahkam ɗinta. A hadisan da al-Imam Ibn Majah ya kawo su ne hadisan da muka sani na a wannan isna'u li ali Ja'far. To babin da ya biyo baya kuma wannan babi ne da ma'anarsa tana nan, in muka zo za mu bayani. Wannan sunnar a maraya da birni ba a ɗabbaƙa ta, amma a wajen ƙauyukanmu na ga ana yi har yanzu. Ko da dai wasu malamai sun ce yawmun wa laila, amma mu a wajen ƙauyen mu kwana uku ake. Idan aka yi mutuwa to gidan mutuwa ba sa girki, ba sa yi kowane iri, ba sa yi. Da safe za a kai musu, da rana za a kai, kuma a ta kai abinci ya wuce adadin ma na gidan da masu zaman ma makokin. Shikenan da daddare ma haka za a kai, sai an yi kwana uku ana kai wannan abincin. To daga nan shikenan. Amma can wancan asarin da za mu zo kansa sai na zo za mu bayani sa insha Allah. قال حدثنا هشام بن عمار ومحمد بن صباح قال حدثنا سفيان بن عيينة عن جعفر بن خالد عن أبيه عن عبد الله بن جعفر قال لما جاء نائي جعفر، lokacin da labarin rasuwar Jafar ya zo, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma ki tsira da mace Allah su ƙara tabbata garshe ce, isna'u li ali Ja'far ta'aman, ku yi abinci ku aika gidan Jafar. Faqad atahum ma yashghaluhum, abinda zai shagaltar da su ga barin girki ya zo musu, da haka ai abinci a kai musu. قال حدثنا يحيى بن خلف أبو سلمة قال حدثنا عبد الأعلى عن محمد بن إسحاق قال حدثني عبد الله بن أبي بكر عن أم عيسى الجزار قالت حدثتني أم عون ابنة محمد بن جعفر عن جدتها أسماء بنت عميس قالت لما أصيب جعفر، لوكacin da aka kashi sayyidina Ja'far bin Abi Talib, raja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila alihi, sai manzo Allah sai ya dawo wajen iyalinsa. Fa qala inna ala Ja'far qad shukilu bi sha'ani mayyitihim, iyalan gidan Ja'far an shagaltar da su da sha'anin mutuwar mamacinsu. Fasna'u lahum ta'aman, ayi abinci ayi musu mana. Qala Abdullahi fa ma zalat sunnatu hatta kana hadisan faturika, haka aka riƙa yi wannan sunna, haka ta zato hatta kadat hadisan, sai da ta zanto al'ada, faturika sai aka daina, saboda ta zama al'ada ana nema a maida ta wani abu daban, to sai aka daina. To idan ba ta zama al'ada ba fa za a ci gaba da yi, ba abin da zai sa a daina. Babu ma ja fi nahyi anil ijtima'i ila ahli al-mayyit wa sana'ati ta'am. To kaji kuma wannan babin da ya zo na an hana a yi dandazo a taru a gidan mamaci da kuma yin abinci a aika musu, an hana. Muke hukunci. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا سعيد بن منصور قال حدثنا هشيم وهو السند قال حدثنا شجاع بن مخلد أبو الفضل قال حدثنا هشيم عن إسماعيل بن أبي خالد عن قيس بن أبي حازم عن جرير بن عبد الله البجلي قال كنا نرى الاجتماع إلى أهل الميت وصنعة الطعام من النياحة. Mun kasance muna ganin A yi abinci ko a taro a yi abinci a kai gidan mamaci yana cikin abin da aka hana. To wannan kai da kake Najeriya ba da kai ake ba, bai shafe ka ba, ba ku kuke yi ba. Su Larabawa su suke yi, kuma har yau ɗin nan suna wannan. Ko yau aka yi mutuwa a Saudiya a mafi yawan gurare musamman a Riyadh, to wallahi wannan abin suna yin sa. Dan haka kawai wasu su zo su ɗauko karatun can su kawo shi nan ba daidai ba ne. Mutum ya ce ba a ana yin zaman makoki mana, wace da kai ba yi? Ana yi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ana yin zaman makoki. A mun karanta cikin Sahih Bukhari magana da Badaruddin al-Aini ya kawo ƙarƙashin magana hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya zauna a ƙofar gida fuskar sa a cikin bacin rai. Nan mun karanta a Fathul Bari magana da Al-Hafiz Ibn Hajar ya kawo, dukkaninsu malamai sun taba kan za a yi, kawai dai an hana abubuwan da za su faru. Mafi yawa an kaga malamai a nan ƙasar sun hana zaman makoki ko sun hana a yi masa zaman makoki, sun ji tsoron faruwa abubuwan da suke faruwa ne. Kuma mun kasa ihtirazi ga wa'innan abubuwan. Chatting, musu, gulma wasu, rashin ka'idar kamar ma babu shi'uri na jin mutuwa. Kaga wannan ya saba. Asalin shi zaman ba a hana shi ba, amma abubuwan da suke faruwa a zaman to shi yasa malamai suke kallo sai su hana. A zauna a yi ta yi da mutane, ko a yi ta zagin su ana gulmar su, ko ana chatting, ko ana shirya siyasa, wani ma chatting ɗin mara kyau. To a gurin zaman makoki ba gara a haƙura ba. Shi yasa in aka kalli wannan sai ka hana. Ba ca za ka yi haram ban ca za ka yi na hana, ba na so, ba sai an yi ba, shikenan. Waɗannan maganganun da mutane za su faɗa kan su dame ka, za su daina yi. Aikin yi a Najeriya ai yana da yawa, kowa an raba mai aikinsa, ba wanda zai sati yana yi sai ya gaji. Shikenan fa. To amma asalan ba a hana ba. Shi yasa ma al-Imam Shafi'i shi yake ganin ka bi mutum kawai gona ko kasuwa ko shago kai mai. To ya danganta da kusancinka da mutumin, kuma ya danganta da yanayin. Akwai wanda daga makabarta ma kun rabu, amma akwai wanda sai a kyan kyautatawa ka je gida. Akwai abubuwa da yawa da su ake kallo, amma ba yi ba. To wannan na ɗaya ke. To na biyu, wannan yin abincin da aka hana ba irin wannan da muka karanta na halacci ba ne. Shi na halacci shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai abinci a aika. To shi wannan yadda ka san Kirista ya mutu, kashe kuɗi ake yi. Wallahi akwai wanda ba a wata 3 ko 4 ba a Riyadh da na riƙa ganin abubuwan da ake yi da kuɗin da yake cewa sun kashe a mutuwar, da kullum za a yi wanka a shirya kamar fa biki ba. Kuma wallahi ma musulmai ne, cikakkun musulmai, kaka ce wani abu. Da haka za su je su kullum zai ce yana hanya ya tafi gurin nan. Kayan da za su shirya da kuɗin da za a kashe da yadda ake wani irin abubuwa. To shi yasa ma hatta Sheikh Muktar Yola ya kawo wannan cewa baya ci, kuma haka yake wallahi. To ba gane ba ne sai kai ta kawo wannan ka hana, wai hana wancan nasu ba ma wanda zai iya a Najeriya ba. Shi mu na Najeriya shi wannan abin da na gaya maka, zagi, gulman mutane, cin naman mutane, ko kuma chatting ko hirar siyasa, mu shine muke, shine aka ce kuma wannan ka kalle shi ya kamata ka hana, ko kuma wulakanci. An ma mutuwa ne muka zo mai ma gaisuwa, amma a wulakance za ka shi mu. Wani ma yana chatting da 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 lalaba da lada, hankalin sai na kan waya. To kaga wannan ba za ka ji daɗi ba. Ko a nan na baku labarin Malam Salame Inyas, lokacin da aka yi wata mutuwa a Kano, ya je suka je a rigar Hizba, amma ba wai da uniform ɗin Hizba ba, ma'ana dai ta dalilin Hizba suka je gaisuwa. Da suka je sai irin duk wannan wulakancin ya biyo baya, ba wani wanda ya girmama su. Sai ji zafi, sai ya ce jama'a assalamu alaikum. Ya ce tunda kuka ji na ce Fatiha da Salatul Fatiha kusan ni ɗan ɗariƙa ne, amma a nan gurin ina tare da yin izala wallahi. Wani zan makokin ba shi da amfani kwata kwata. Mu taso daga guri kaza mu zo mu gaisuwa, amma ku wulaƙanta mu, ku ki ma ɗaukar mu da muhimmanci.
Ba fa mu aka mutu ba, ko aka yi wa yayi ta faɗa sauransu. Saboda kaga in ya zamto wani ai akwai inda kai ma bai kamata ka je ba. Yanzu a ce wani minista ko wani gwamna, to ya kai ka? Wallahi malam, wai ma san kana ma zuwa ana ture ka, ana matsiya cewa turo ka, ana ture ka, kana sai na shiga. To in ka je shugabanka ne, ka je makabarta, daga nan Allah ka zo kenan. In kana da alaka da wannan nashi, kai ƙoƙari ka samu wannan nashin ka ne. In babu, kai mai text message ko ka kira shi, wani na zo amma yanayin mutane da kaza kaza, Allah ji kare, Allah ba da haƙuri. Ko bayan lokaci ka je ka same kai, shikenan kawai. Amma har ga Allah ranka yowa yanzu in wani babba ya mutu, sai dai malami ne. To malamin ma sai an yi jihadi wallahi. Shi ma malamin, saboda ka san me matsalar, wato na kusa da malami ba lalle ba ne sai to malamai. Kuma kowa ne ke dabbaka wannan, shi yasa malamai suke kansu alam na shara su maza su nasiha, su wasiya. Kaga wannan wasiya ce kowa ya ji. To Allah kiyaye. To dan haka wannan ke babu ma ja'a fi man mata ghariban. Eh, kaji kuma wai babin da ya zo na in mutum ya mutu a gari a matsayin bako. Kaga kamar ni yanzu na mutu a garin nan, kaga ni bako ne. To kamar ni. قال حدثنا جميل بن الحسن قال حدثنا أبو المنذر الهذيل بن الحكم قال حدثنا عبد العزيز بن أبي رواد عن عكرمة عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم موت غربة شهادة. Mutuwar bakunta shahada ce. Wai in ka mutu a garin da ba garin ku ba, kai shahada kenan. قال حدثنا حرملة بن يحيى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال حدثني حبي بن عبد الله المعافري عن أبي عبد الرحمن الهبلي عن عبد الله بن عمرو قال توفي رجل بالمدينة. Wani mutum ya rasu a garin Madina. Mimman wulida bil Madina, cikin wanda aka haife su a garin Madina. Fa salla alaihi annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallah. Fa qala, sai ya ce ya laitahu mata fi gairi maulidihi, ina ma a ce wannan bawan Allah ya mutu ba a nan gurin ba. Fa qala rajulun minan nasi walima ya rasulullah? Sai wani mutum cikin mutane ce saboda me ya ma'aikin Allah? Qala innar rajula, sai manzo Allah sai ce shi mutum idza mata fi gairi maulidihi, idan ya mutu ba a gurin da aka haifai ba, qisa lahu min maulidihi ila muqta'i athihi fil janna. To za a ce tun daga ƙauyenku, daga garinku, za a ƙiyasta, ai ƙiyasi iya adadin takunka, takun da kai tun daga nan, ko adadin taku daga nan zuwa can, sai a faɗaɗa maka shi a aljanna. Kaga mutum ya samu gari baki. Babu ma ja'a fi man mata maridan, babun da ya zo na wanda ya mutu cikin rashin lafiya, amma hadisi ne da'ifun jiddan, babu wani inganci shi a hadisi. قال حدثنا أحمد بن يوسف قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج وأول سند قال حدثنا أبو عبيدة ابن أبي السفر قال حدثنا حجاج بن محمد قال قال ابن جريج أخبرني إبراهيم بن محمد ابن أبي عطاء عن موسى بن وردان عن أبي موسى قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مات مريضا مات شهيدا. Wai wanda ya mutu cikin rashin lafiya ya mutu shahidi. Woƙe fitnatul qabri, za a kare shi daga azabar kabari. Wa gudiya wariha alaihi bi rizqihi min aljanna, zai kuma za a riƙa mai sammako da yammaci da abincin aljanna, ana kawo mishi abincin aljanna sammako safiya da me kenan, sammako da safiya ana kawo mishi abinci. Babun nahyi an kasri idamil mayyit, babun da ya zo na an hana mutum ya karya ƙashin mamaci. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عبد العزيز بن محمد الدراوردي قال حدثنا سعد بن سعيد عن عمرة عن عائشة رضي الله عنها قالت Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: kasru azmil mayyit ka kasrihi hayyan. Karya kashin mamaci kamar karya shi ne yana raye. قال حدثنا محمد بن معمر قال حدثنا محمد بن بكر قال حدثنا عبد الله بن زياد قال أخبرني أبو عبيدة بن عبد الله بن زمعة عن أمه عن أم سلمة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كسر عظم الميت ككسر عظم الحي في الإثم. Karya kashin mamaci kamar karya kashin rayayye ne ta fuskar zunubi, zunubin su ɗaya. To don haka idan mutum ya yi rashin lafiya, hadisin can babu baya, in mutum ya yi rashin lafiya ana mai fatan samun lada, ko da wannan hadisin bai inganta ba, amma ana mishi fatan samun lada. Saboda haka ba wai sai wannan hadisin ya inganta ko bai inganta ba, akwai hadisai da dama da suka zo akan falalar wanda a yi rashin lafiya. Rashin lafiya har kaya manzo Allah sai ya gaya mana idan mutum ya taka za ta zanto mai kafara, ana sa rai ta zanto mishi kafara. To duk nau'in rashin lafiyar da mutum ya rayuwarsa, to za a ce zai zama akwai lada a ciki. Dan haka duk rashin lafiyar da kai, ko daga na rashin lafiyar ka tashi ko baka tashi ba, akwai lada. In ka tashi sai ya zanto ai ta ce Allah sa kafara ne, ga lada da zaka samu, ga kankarar zunubai. In kuma ka mutu sai ai fatan ya zanto kafara ne da kankarar zunubai, ka samu Allah salin alin. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.